Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shiri ne da kan zakuli muhimman batutuwa kuma a zakuli muhimman mutane don su yi fashin baki. Yau muna cikin garin Sokoto, kasancewa kowa sanin kowa ne ana gudanar da gasar cin motar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Ahmad Aliyu FCNA, wanda ƙananan hukumomi 23 da kuma wakilcin ƙungiyar Young Traditional Boxers Association suke gabatarwa. Yanzu ana zagaye na kusa da na kusa ga na ƙarshe. Muna kuma tare da shugaban wannan ƙungiya ta Young Traditional Boxers Association na Najeriya baki ɗaya, Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
To, Al'amin, barka ka dai.
To, ranka ya daɗe, an yi hawa, yanzu an fara gangara. Dambe yanzu ya kawo matsayi na quarter final.
Insha Allah.
Da 'yan dambe bakwai sun ka rage ko?
Gaskiya ne.
To, yanzu menene 'yan kallo suke sa ran su gani? Waɗanne irin wasanni ne a wannan mataki za a buga? Waɗanne wasanni ne za a buga musu?
To.
Mu fara da wasannin.
Na ɗaya dai, in an ce quarter final, yanzu muna da ɗan dambe guda bakwai da na rage. Muna da Garkuwan Kurma, wanda shine hito daga Sabon Birni. Ga wancan zagaye ya samu hutu na quarter final. Muna da Sha'aban, wanda hito daga Raba. Muna da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, wanda hito daga Goronyo. Muna da Junior Ramadan Bodinga, Garkuwan Kurma, shi ma na Sabon Birni, na Isa na Sabon Birni, wanda shi ma ba a taɓa yin irin shi ba.
Wannan gaskiya.
Kuma Allah ya taimaki Sha'aban daga Raba, ya ɗauko hutu, yanzu shi ya yi qualifying semi final.
Ya je sai zagayen kusa ga na ƙarshe.
Yau in Sha'aban ya ce bai dambe, bai yi gaba ɗai, shina da ₦500,000, wanda shine prize na huɗu.
Na huɗu, wannan haka yake.
So idan muka yi yau, muka yi gobe, muka yi jibi, muka yi banda gobe, kaga uku sun hita. Za su haɗu da shi a ranar Monday, za a fara semi final, tunda da mutum huɗu na rage. Wanda ya winning na farko ya kai final, wanda ya second winning ya kai final. Su waɗanda a losers ɗin za su haɗu a samu na uku da na huɗu, insha Allah.
Gaskiya ne. Idan muka duba yawan 'yan damben da sun ka tattaru cikin wannan gasa, kusan in ce duk Najeriya ko in ce duk duniya su ne aka ji da su. Yanzu an yi tankaɗe da rairaya, sun koma guda bakwai. Waɗanda ka sa ran su kawo wanga matsayi, akwai wani abu da ya baka mamaki, ko wasan ya zo da wani barkwanci ga wasu 'yan wasa, ko kuma abin da ka sa ran ya faru shine ya faru yanzu?
To, ka san na ɗai, na yi wani da wani experience. Na hidda duk manyan 'yan dambe. Waɗanga su ne ai yara, su ne matasa, su Najeriya duniya ka magana. Sai duk na tara su su 24. To, ai Allah shi an mamaki. Kuma in ka ji an ce abu ya man mamaki, to abin da kaka zato bai faru ba. Shi Allah ya riga sa abin bai faru ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya na yi mamaki ƙwarai. Waɗanda ni predicting on my own, saboda experience da sanin su da ni da kuma ina hazaƙa su, gaskiya ba su taho ba. Don yanzu kaga cikin local government 23, ni dan Tambuwal.
Wannan Tambuwal.
So na hi son Tambuwal he da kowa.
Gaskiya ne.
Kuma ana magana dambe, ni ne president na dambe. To ya kamata a ce na san abin da, amma da yake shirin da ni kuma wallahi ni roƙi Allah, ni ce wannan yaron da Tambuwal ta ɗauko, Allah ka bani shi.
Wannan gaskiya ne.
To kaga ko minti 2 ba a yi ba.
Kuma Allah ya baka shi.
Ya bani shi, kuma an ka buge shi. So shi da sa in za ka roƙo, ka roƙi abin da alheri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu in ka lura, alƙawalin mu shine in the history na dambe ba a taɓa wani abu na accrediting standard na 'yan dambe ba sai bana.
Gaskiya ne.
Yanzu in ka lura, muna son mu samu best 10 of 2024 to 2025. So in ka lura yanzu, waɗanga yaran guda bakwai su ne best seven.
Su ne best seven.
Cikin best 24.
Gaskiya ne.
So insha Allah after in an kare, za mu koma mu diba hazaƙa wasu, sai mu koma zaɓa best 3 su zama best 10.
Sai su zama best
So yanzu a ce a Najeriya duk wata wasa da ka sani a duniya akwai best 10 banda dambe.
Mu duba irin kalubalen da kowace irin wasa ke zuwa da shi, musamman na 'yan kallo da sauran kuma abokan adawa waɗanda dole ne sai an same su da irin wannan. Wasu masu yaɗa raɗe cewa wannan wasan ka dai sata ne, amma motar nan ba za a ba da ita ba. Kasancewa dibin irin tsada na mota, kamar ana ganin wata yaudara ce ka shirya, kuma cikin ya Allah yau gashi ka kawo zagaye har na kusa da na kusa da na ƙarshe.
To.
Menene sakonka ga mutane masu irin wannan maganganu?
To, na daidai Na daidai, na samu wannan labari, so ya zama challenge gare ni.
Challenge in the sense that duk abin da kake yi, wani yana ganin ƙarya na ba ina ma na faɗa maka. Za a yi dambe domin na farko dai Sokoto an shekara 20 ba a dambe. An ce tabbas babu za a yi mu sati 2 muna dambe a Sokoto. Shirya dambe ne wanda ba a taɓa yin shi ba in the history of Nigeria.
Gaskiya ne.
Na ɗai, wannan mota miliyan 9 take. To mene ne ba don ɗan dambe ya hau mota miliyan 9?
Babu.
Me bambancin wannan ɗan dambe da shi da Davido? Me bambancin Dogo Mai Bahago Mai Takwasara ko Alasan ko Junior Ramadan ko Ramadan da shi da Messi?
Dukkan mutane.
Ko da shi da Ali Nuhu? Duk celebrant ne. Kuma ina gaya maka, babu wata al'ada a Najeriya, a nan arewa, wadda ta samu karɓuwa kamar dambe. So yan dambe, an aza muku mota, kun yi karhin ku ci motar miliyan 9. Next year, cikin wannan shekara bayan azumi, in Allah ya kai mu, sai kun hauta miliyan 20, don kuma ku yi feeling belong, ku san kuna da kima, kuna da mutunci, kuna da girma ga mutane. Ni abinda ni believe in, don ina da masters in business admin, ni na san abinda a business, kuma na san cewa waɗannan yaran su ne key na success na business. So ba zai yiwu a ce kai you are managing, so resources ɗin da kaka son kai managing kuma ba shi fi available. So ba su wannan mota, ni ina ganin yayi daidai. Wanda ya kare wasa, wanda Allah ya ba mota, in ma bai iya hawanta, in ya sai shi ta ko miliyan 7 ko miliyan 6, at least ya samu abin jali, ya samu abin taimaka mahaifa ne in bai aure ba. Don yanzu gashi about four of them da muke tare su yanzu don aure za su yi. To ta irin haka dai suka iya taimakon kansu.
Wannan gaskiya ne. Ranka daɗe, bari mu duba shi girman irin wanga gasa da ya iya jawo hankalin duniya, kasancewa manya-manyan masu yada irin wannan al'ada ka kusan in ce sun tare Sakkwato, har mutane suna bayyana ra'ayin sai su in ka duba irin comment ɗin da ake yi a abubuwan da muke sawa. Amma wani bangare abin da na lura da shi, kamar wani sashe ya an kai magana waɗanda ake yin abin don su, an kai magana gwamnati. Shin ka samu irin goyon baya daga ƙananan hukumomin nan da aka ta cewa don su ake yi, su ne ake ɗaukaka sunayen wato ƙananan hukumominsu da martabobinsu? Shin sun baka haɗin kan da ya saka kake sa ran za su
Wallahi ni ba ma ni nika son su ba haɗin kai ba. Ni na ɗauko, in ka lura yanzu, yaran nan da suka yi wannan wasa, guda uku ɗai gare mu 'yan jihar Sokoto. Wani ya hito daga Kano, wani ya hito daga Kaduna, wani ya hito Abuja, wani Katsina, wani Birnin Kebbi. Su duk 'yan ɗinsu na yi haka ne domin a ɗaukaka darajar local government. Yanzu ina da yaƙini duk cikin yaran ga babu local government chairman guda wanda ya taimaka ɗaya daga cikin su. Yanzu idan final ta zo, mai girma gwamna na nan, za ka ji local government chairman ya zo yana kuri cewa local government ita ta ci. Wannan ba daidai ba ne. Su sani ni na zauna jama na ɗan jihar Sokoto. Na ga ya kamata in mai da martaba ta jihar Sokoto ga harkar al'adar gargajiya. Na aje Gurmaɗa, na aje Kudu, na aje Jamus, Arewa, to duk mun maishe shi local government. Yanzu akwai Wamakko local government, yanzu akwai Bodinga local government, yanzu akwai Raɓa local government, akwai Isa local government.
Akwai Sabon Birni.
Akwai Sabon Birni, akwai Gudu.
Ga dai ko?
Akwai Gudu local government.
Gudu ce, Gudu ce haka ne.
Sannan wace ce last local government? Ita ce ta Bodinga. To kaga yanzu ba a magana ɗan Arewa ko ɗan Jamus, ba a magana Bakude, ba a magana Gurmaɗa, a'a, muna magana waɗanga local government bakwai.
Kwarai da
Don haka wannan shine na farko gare mu. Sauran waɗanga mutum bakwai da na rage, yau za a tudda mutum uku, saura mutum hudu. To ko ba a taimaka ba, waɗannan hudun da sun ka rage, tun da local government hudu ce, don haka insha Allahu kai na ba ciyaman na wannan kwamiti da za ka ɗauke su ka kewaya da su wurin local government chairman ɗin nan su taimaka musu. A Katsina mun je wasa, mun dawo festival, duk sai da an kaba kowa offer ta aiki. Kar ku mance, a haka kowace jiha muna da abin nan festival. To wurin festival, state ita ke representing.
Kwarai da gaske.
Na zo na ciwo ma Katsina gold guda biyu.
Na jiyo mata silver guda, na jiyo mata medal guda. In ka ga yadda muka yi da gwamna, in ka ga yadda director da commissioner suka karɓe mu, to ya kamata mu nan ba a taɓa matching komi ba, amma ko participation ma is not all that important. So with these resources da a gare mu da kuma wannan darajar damben da muke yi, ina da yaƙini bana Sokoto State sai ta ciyo gold medal guda uku.
A National Sports Festival ake magana.
A National Festival, eh, I'm talking about National Sports Festival wanda za a yi a abin nan a Ibadan. So insha Allahu muna ta ƙoƙari mu ga wannan. To ya kamata kuma ciyamomi da gwamnati ku gane abin da muka nuna. Wannan abin da ya sa ban ganin layin mutane don shine na farko.
Gaskiya ne.
Kuma na yi ne don karrama martaba da ɗaukaka darajar mai girma gwamna, wanda yake mai gidana ne kuma abokina ne.
Gaskiya ne. Bari mu duba ɓangaren 'yan kallo da aka cewa su ne suke da matsala jihar Sokoto. Shin a wannan gasa samun nasarar da kai yanzu, 'yan kallo sun taimake ka ko wuta suke baka yau?
A su 'yan kallo ai adalcin da nake musu shine ba a taɓa gasa a Sokoto ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba a taɓa irin technical, don wannan gasa ita muka ce ma technical gasa. Is very very technical. Domin ba a taɓa yin ta ba.
Gaskiya ne.
Ba su fahimci ma abin da aka nuni ba sai da aka kawo wannan zagaye. To yanzu bisa ga gaskiya suna ƙoƙari. Amma har yanzu su ƙara ƙoƙari. Kada su bari a yi dariyar mu. Kada su bari alƙawalin nan da mun kai shi lalace. Kada su bari a maganan nan da an ka ce wadda nika ganin ƙarya ta ta tabbata. Ana ta samun problem.
Gaskiya ne.
Kai ɗan kallo, idan Gurmaɗa kake, ka so ɗan Gurmaɗa, ba illa ba. Kai da a Jamus, ka so ɗan Jamus ɗinka, ba illa ba. Kai da a ɗan kudu, ka so ba kuɗin ka, ba illa ba ne. Kar ku manta akwai wanda bai kowane ne. Shi dambe ka so, haziki yake so.
Gaskiya ne.
Jiya na zo na shekaran jiya, jiya ma na zo can inda nake zama ya wurin. Sai ni iske ana daru. Shi wanga bai san Gurmaɗa ba, bai san arewa, bai san kudu.
To.
So sadda Jino Ramadan ya yi bugu, tashi ɗaya ta kuwa. Waɗanga da na ɗauko cikin mota su kuma duk 'yan Gurmaɗa ne. So ana ta waɗa. Domin in mutunta shi sai da ni kira Jino, ni ce hawo mashin ya taho. Ni ce to ga Jino Ramadan. Sun kai hoto, ya ji daɗi, ya ce ya ma koma Jamus saboda shi. So kaga wani Saboda shi wani ba gehe shi kai ba.
Saboda Jino Ramadan, eh.
Shi haziki yake so.
Gaskiya ne.
To don haka mutane su gane babu mai iya canza abin da Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Don yau na son Tambuwal da kowace local
Duk labarin da ake baka na yanayin 'yan kallon jihar Sokoto, abin da ka gani, abin da ake gaya ma ko ya ma
Ya mahi wallahi, don ɗaya na ma tsaya na jajirce ne, kuma su suna da buƙata, kuma ni ban rashin gaskiya ba.
Gaskiya ne. To bari mu ɗan yi tsokaci kan wasannin a taƙaice kafin mu rufe, ranka ya daɗe. Akwai wasannin da ba a taɓa yi ba cikin waɗannan gasar, wagga gasar. Kamar a ce Bahagon Mai Takwasara da Jiniyo Ramadan. Mi ya za ka ɗan gutsura ma 'yan kallo, mi yake sa ran yau, ko in ce gobe, irin wannan wasan za su zo su gani ga wannan dambe?
To kaga sadda aka ce ɗan moyi shi je shi ɗauko ma Bahago Mai Takwasara. Da ya zo Waziri ne ya ɗauko, ana buɗewa sai an ka ce Junior Ramadan. Kowane side ya yi kuwa sosai.
Ko ina na ji ana, ai shi yasa na ce Ko ina.
Kowa. To amma ka san in an tashi wasa ina shiga cikin mutane in ɗan ji opinion ɗinsu kuma in ɗan sa musu wani abu. Sai ɗin ci da na fara ɗan gurma ce to ni kuka murna. Wallahi yaron nan shege na ai ba su taɓa dambe. So yau gobe ina tabbatar ma yadda an kai dambe da Alasan da Bahagon da yana gida ya shu. To ina bai yaƙinin gobe da arewa.
Wallahi. Duk bakin nan rana kowa shi yayi.
Wallahi Kowa shi zai yi. Ni ta ɓace su ni ce in mutum ya cika shi magana.
Shi magana.
Yau gani ni ɗaya ka magana. To ko gobe sai na yi wa da ni garama.
Gaskiya ne.
Don da Gurmaɗan da arewa kowa gobe tsorace ki don ba a taɓa yin shi ba.
Gaskiya ne.
Jino da ya tabbatar min shi mota ya kaso. Son ya kai wuce mai gida ne. Shi wuce Ramadan, shi record ɗin da Ramadan bai ba.
Gaskiya ne.
Shi kuma Bahago Mai Takwasara lokaci ne garai. Ya sani this is the right time for him. In bai iya shi kenan. Don nobody, he has been there but bai taɓa samun irin wannan dama ba. So ga dama gare shi.
Wannan gaskiya. Ranka daɗe, ni amma ga sai in ga kamar damben nan na Garkuwar Kurma da Alasan ma mutane sun yi lokacin da an ka bayyana shi sai ni ji kowane gehe ya yi lakwat. Ban ji ihu ba.
Wallahi bai da kyau. Wallahi.
Ban ga wani ihu ba.
To.
Me ke cikin damben nan, ranka daɗe?
Garkuwan Kurma shi ka lokaci yanzu a Gurmada. Bai taɓa faɗuwa gidan nan ba.
Bai taɓa faɗuwa nan ba.
Ba a taɓa dambe da shi ba, ya yi kisa ta kai tara a wannan gidan. Kuma ba a taɓa yi mai kisa ba don kadibiyar da mahita dambe ne da ya bi local government.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Da shi da Bahagon Balangada.
Da shi da Autan Balangada wannan.
Ka gane? To wannan na biyun bai samu yi ba, Allah ya bashi dama ya wuce. To ana magana Alasan. Alasan ga wannan lokaci, shi ma duk wanda a Jamus, duk wanda a garin Gwaranyo, duk mai son Arewa ya tabbatar da Alasan mota zai ci. Duk wanda a Gurmaɗa yana da yaƙini in Bahagon Zayyana bai ci mota ba, Garkuwan Kurma na cin mota.
Ƙwarai da gaske.
Don haka the best of the best. Best of the best.
Wannan wasan.
Ai ni ba haka ni so ya to ba, ni final ni so ya to ne.
Ka so Alasan Garkuwan Kurma ya
Na so Alasan final. Domin don dai babu mai tsoro.
Babu mai tsoro.
Na yi magana da Garkuwan Kurma jiya don baya nan. Bayan ya taso ya ce min to tun da dambe ya tabbata haka, to ya yi gida wurin mahaifiya ta.
Na'am, ya Yana jin haka shi ma ya wuce.
ƙara shiri. Shi ma Alasan. Shekaran jiya Mahaifiya ta wata ce to bari ta iske ta. To ku sani na ba ku lokaci ku dawo.
Na'am.
Don haka na ce mai wallahi Alasan ya min rantsuwa ce sai ya baka ɗan, ya ce ya rantse Allah in faɗa ma Alasan. Shi dama jira ne shi kai. So kaga is very, very competitive.
Gaskiya.
Damben yau wa muku ci. Kwasila ya samu straight winning. Na farko ya yi defeating sai da an ka ɗauka.
Gaskiya ne.
Shekaran jiya da aka yi da Sokoto South, inda an ka sai Autan 'Yar Biyar naira miliyan 1.5 saboda suna ganin ya isa, ya yi maimaya guda sai da an ka ɗauka.
Wanda suna cikin waɗanda aka tunanin za su ci.
So shi ma shina cikin top priority, shina cikin top class waɗanda nika ni on my own perception for now, shina cikin waɗanda nika tunanin za su yi wani abu. To don haka shi ko Sarƙa shege na.
Dogon Sarƙa.
Kaga wanda ya ma Tambuwal Local Government.
Na ga yadda yawa.
2 minutes. Ba a
Don ga tarihi ma wannan ita gasan ma ba a taɓa samun ɗan damben da an ka hidda cikin sauri kama na Tambuwal Local shi ya yi kowa raganci.
A'a, ni ko Ban taɓa ganin, Ban taɓa ganin shi ko ɗan damben da ya yi layu ya sa ga kai an ka bugai layu ne da wani ba sai
Sakan 26. Kamar Shagari.
Shekara ne Shagari ta yi kowace local government shiryawa.
Wallahi ta yi Kowa shiryawa.
Amma ita kuma ta yi kowa rashin sa'a. To ranka ya daɗe, mun gode da ka ba mu dama mun ka tattauna da kai a cikin wannan shiri. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya sa wannan wasa a yi lahiya a ƙare lahiya, kuma ya ci gaba da baka nasara a cikin wannan abin da ka abin nan. So sai dai ita magana guda wadda mutane 'yan kallo ke ta tambaya, an yi sauri a tambaye ka ita, amma zan jefa ma ita a gurguje. Shin akwai dambe bayan sallah? Akwai damben sallah?
Insha Allah. Mun fara kenan.
To.
Abinda ni yanzu zan koma hitowa da wani new method.
Na'am.
Amma ina son gwamnati ta dibe mu. Muna ƙoƙari. Mun kawo abinda an ka daɗe babu. Ka diba kullum muna tara wajen mutum 10,000, 20,000, 30.
Na'am.
Akwai wani former perm sec da ni gani muna magana, ya ce da shi ai in maraice ta yi in ma bai tona ba bai jin daɗi. Akwai people with so many problems.
Akwai masu shiga burtu wallahi su shige baka ma san su ba.
Sannan waɗanga yaran daga rashin gaskiya da laihuka da ƙarfe 4 ta yi ƙoƙarin suka fito gidan dambe.
Manyan mutane
Ba su a yi ta gardama, ni ɗan arewa ne, ni ɗan wurin. So mun ƙara curbing waɗannan challenges da abu yaran.
Wallahi gaskiya ne.
Sannan mutane suna samun abin yi, kuma ƙasar da al'adar da daraja na ɗaukaka.
Masha Allah.
So muna son a ba mu goyon baya wanda ya kamata.
To muna
Amma wannan mai girma gwamna mai gidana ne, zan je in iske shi mu zauna in mu yi magana.
To Allah ya
Insha Allah na san ba ta ɓoye tsakanin.
To masha Allah, jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. Sai ku tare mu wani lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Nake cewa ku huta lafiya.